والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku a wannan tasha ta Wisal Hausa TV, tasha mai albarka, inda muke gabatar muku da wannan fili na duniyar dabbobi. Muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, shiri ne wanda muke tuntuɓan masana likitoci masu mu'amala da dabbobi, da gaba kuma za mu tattauna da makiyaya da kuma manoma masu mu'amala da dabbobi. In kuna tare da mu a shirye-shiryenmu na baya, mun faro ne dangane da abin da addinin Musulunci ya tanadar mana akan abin da yake da alaƙa da dabbobi. Muka zo ga irin cututtukan da ke addaban dabbobi, domin masu mu'amala da dabbobi, masu kiwon su, su ɗau kula da kuma kariya akan cututtukan da za su iya ɗauka daga waɗannan dabbobi, kafin mu shiga ga ainihin waɗansu sassa da za mu tattauna na dabbobin. To a yau muna tare ne da masani kuma farfesa, kuma shine shugaba na tsangayar fannin karantar da likitan dabbobi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo University da ke nan cikin garin Sokoto, ma'ana a turance Dean kenan na Faculty of Veterinary Medicine na Jami'ar Usmanu Danfodiyo University Sokoto. Muna tare da Professor AA Magaji. Muna masa marhaba da zuwa, muna masa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To abin da dai za mu tattauna da shi Professor yau abu ne da ke da alaka da kyanwa, ma'ana musta kenan, mage. Saninmu ne da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai hadisai da dama wanda suka nuna kasancewan mage cikin dabbobi wanda suke tawafuna, ma'ana cikin dabbobi wanda kullum muke mu'amalantansu, suna tare da mu a kowane yaushe. To la'akari da irin kusancin mage ko mussa ga mutum, to dole ne kuma mutum ya yi ƙoƙari ya fahimci irin ababen da ke da alaƙa da su. Hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim inda Aisha radiyallahu anha aka taɓa kawo mata kyautan wani abinci da ake kira harisa. To tana cikin sallah sai ta yi nuni, ishara ga wacce ta kawo mata kyautan da cewa ta aje shi can wani wuri daban gefe. To bayan ta yi da sallah, tana cikin sallah mage ta zo ta ci. Da magen ta ci, sai wannan da ta kawo kyautan ke cewa ya kuma mage ta zo ta ci abinci kuma ga ta kuma za ta zo ta ci? Sai take cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk abin da mage ya sa baki a ciki ya ci ko kuma ya sha, musamman ko ruwan alwala, ruwan baya zama najasa, domin mage na daga cikin ababen da suke kullun tare da ɗan adam. Sai hadisi kuma wanda ya ƙara zuwa na wata baiwa Allah, matan Ibnu Qutada, wanda ita ma ta kawo masa ruwan alwala. Kamun ya fara alwalan sai ga mage ta zo gurinsa, sai karkata mata ruwan, ya karkata ma mage ruwan, mage ya sha. Sai ta ji mamaki, ya za a yi ta kawo masa ruwan alwala kuma ya ba mage? Sai ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga tabbatar da cewa da abin da mage ta sa baki ta sha, musamman na ruwa, to wannan ruwan baya zama najasa. Sai sahabin da muka sani, Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda ya rawaito hadisai da dama, laƙabin sama na da alaƙa da abin da ke da alaƙa da sunan mage ko kyanwa, domin Mu'amala da yake da mage ko kuma kyanwa, gaba ɗayan rayuwarsa kusan kullum yana tare da mage. To daga nan ne aka yi masa laƙabi. Har Ibn Abdulbarr a cikin littafinsa Al-Isti'ab yake ganin cewa malamai sun yi saɓani da dama, kusan wasu sun bashi suna kusan 30 ko fiye ma da haka, amma dai aksarinsu an zo an yadda akan suna guda ɗaya na Abdullahi ibn Sakhr. To wannan takaitaccen bayani zai nuna mana da yadda shi mage yake da kuma yadda ya kamata mu kula da shi mage domin irin cutar da ɗan adam zai iya samu. Farfesa zai mana bayani ne akan ɗaya daga cututtukan da mutum kan iya ɗauka daga shi mage, wanda aksari mutane ba su kan gano kuma ba a kan gano irin wannan cutan, amma yana da kyau mutum ya ɗau kariya. Insha Allah mun shiga cikin bayanan, shi farfesa zai mana bayani. Wannan cuta kuma a turanci dai ana ce da cutan toxoplasmosis. Sunan cutan kenan a turance. To a hausance dai mun ƙoƙari dai mu binciko ma'anan wannan cuta da ɗan adam kan iya ɗauka daga musa, ba mu samu ba. To amma dai a taƙaice za mu ƙoƙarta mu yi bayani irin ababen da mutum kan iya gani ko kuma irin ababen da mutum ya kamata ya ɗau kariya daga gare shi na abin da ya shafi mage. To farfesa, ba mu sani ba, tunda an yi cikin aikace-aikacenka akwai bincike da kai akan wannan ƙwayan cuta wanda kan iya addaban ɗan adam na toxoplasmosis daga toxoplasma, ƙwayan cutan toxoplasma da sauransu. To za mu so mu sami takaitaccen bayani akan wannan cutan, menene shi?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda aka gabatar, sunan cutar dai shine toxoplasmosis. Tana ɗaya daga cikin cututtukan da wasu guraben ƙwayoyin cuta da ake kira parasites, ko kuma kashin su guda da ake kira protozoan parasites. Ainihi toxoplasmosis ciwo ne wanda yake kama mutane daga kashi na kyanwa, kamar yadda aka nuna. Kyanwa ce kawai take yaɗar da wannan ciwon zuwa ga wasu dabbobi da kuma mutane. Ba sabuwar cuta ba ce ainihi, ba kamar irin ciwon mura tsuntsaye ko ɓeraye ba. Ta shekara fiye da 100. An san wannan cutar fiye da 100 a wasu wurare da ake bincike. Sannan mu kanmu muna da ita a nan wajenmu, saboda ƙwayoyin cututtuka ne waɗanda ake gani ga kyanwa, ga kashinta, kuma ana gani ga wasu dabbobi idan an ka yi bincike, ma'ana idan an ka yi testing na jini, ana ganin wasu abubuwa da ke alaƙa da wannan cutar. Ita kyanwa ba ta cika nuna alamomi na wannan ciwon ba. Ko da kada in yi zagi game da wasu tambayoyi da za ka gabatar.
La'akari da bayanin da kai mana na cutan karan kanshi da kuma abin da ke haddasa shi.
Na'am.
Na san mutane da dama, ka ambaci parasite sannan da protozoan parasite.
Na'am.
Kusan mu ce yana da bambanci kenan da ƙwayan cutan irin su ƙwayan cuta da ake ganin viruses da bacteria da sauransu da fungal.
Na'am.
Shi parasite shi ma ƙwayan cuta ne na zaman kanshi, bai da alaƙa da waɗannan bacteria ɗin da sauransu shi ma?
Na'am, alaƙar da yake da shi ne kashi ne, yana cikin wasu kashi-kashi na ƙwayoyin da ke sa cuta ga mutane da dabbobi.
Na'am.
Kila muna jin ana cewa bacteria, viruses, fungus, rickettsia, then parasites.
Virus, Haka. Parasites.
Parasites ɗin su ma suna da kashi-kashi. Akwai wannan da muke magana yanzu waɗanda ake kira protozoan parasites. Akwai kuma waɗanda ake kira kamar helminths, waɗanda tsutsotsi ne.
Tsotsin, eh.
Tsutsotsi ne da ake samu daga mutane da kuma dabbobi. To ita wannan cutar tana cikin gurbin da ake kira protozoan diseases. Ko kuma tunda muna magana cuta ce wadda ake iya ɗauka daga mutane, sai daga dabbobi.
Sai a ce protozoan zoonosis ko protozoan zoonotic disease.
Ma'ana cutar da za ɗan adam kan iya ɗauka daga Dabbobi kenan.
Na'am, daga dabbobi. Su ma dabbobin suna iya ɗauka daga mutane.
Daga mutane, na'am.
Na'am.
To, idan muka ƙara diba kuma tsakanin shi ƙwayan cutar na virus ɗin da na parasite ɗin, wannan misali da muke bayani akai, tunda kusan bayani ya ka mana bayani da cewa daga kashi ake ɗauka. Abu ne wanda mutum zai gani da idanunsa, la'akari da yadda mage ke yin kashi, kusan ba ta so a gani, ta binne kashin ta rufe ta yi tafiyar ta. To idan mutum ya buɗe, shin abu ne wanda mutum zai gani da ido ko ya wannan ƙwayan cutan yake?
Na'am, a cikin kashi-kashi na ƙwayoyin cututtuka, waɗanda kawai ake iya gani ga idanu su ne waɗanda ake kira helminths, tsutsotsi kenan, tsutsar ciki masu kama da tape da kuma da sauransu.
Sannan na ciki,
Sai kuma ƙwari, insects, tunda akwai kaska da sauransu. Banda su babu waɗanda ake iya gani da idanu. So su waɗannan protozoan parasites ɗin suna ɗaya daga cikin waɗanda ba za a iya gane su ba sai idan an duba a madubi mai ƙara girmansu.
Na'am.
Na'am.
Microscope kenan a turanci.
Microscope ma'ana. So ba a iya ganin su sai an ɗauki kashin an je an duba a microscope kamin a iya ganin su.
a ƙarƙashin Na'am. To, la'akari da yadda ƙwayar cutar take da kuma kyanwa ita yadda take, ta yaya shi ɗan adam ke kamuwa da wannan ƙwayan cuta na toxoplasma daga kyanwa?
Na'am. Bari in fara da ita kyanwa kanta. Ita ma tana iya ɗaukar cutar ne daga kamar a ce ɓeraye, rodents. Ba wai sai kusu ba ko ɓera. Duk dai halittu na waɗanda ke da dangantaka.
Ɓera. Har da ƙadangare kenan wataƙila.
A'a, rodents ɗin dai.
Rodents, ɓera, eh.
Shi yasa ma ba a cika son ana barin kyanwa na farauta abincin da take ci ba. Ta kama ɓeraye ne, ta kama ɓeraye. Ainihi daga nan suke samuwa. Sai dai su ba su nuna alamun ciwon kamar yadda ake samu ga ɗan adam ko kuma wasu dabbobi. Ana samun cutar ne kamar yadda nake gaya ma a cikin kashi. A cikin kashi akwai wannan ƙwayan cutar wanda idan aka yi kashin yana ɗanye, ainihi ƙwayar cutar ba ta cutarwa lokacin. Sai ta ɗan samu 'yan kwanaki. Sai ta samu kamar kwana 5, abin da ake kira sporulation. To irin lokacin ne take da haɗari. Shi yasa kuma ake son duk masu kiwon kyanwa ya zan suna kwashe kashin kamin ya bushe. Don ya bushe ne yake da haɗari. In yana ɗanye ƙwayaƙwan ba su ƙosa ba ta yadda za su jawo cuta. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma kyanwa tana iya ta yi kashi a bayan gadina inda ake da alayyahu, su yakuwa da sauransu. Idan aka ɗauko ba a wanke sosai ba, ana iya cin abincin da ƙwayoyin cutar. Na biyu kenan. Na uku, su ma dabbobi kamar su tumaki da awaki suna iya su ci ciyawa da wannan ƙwayar cutar ko su sha ruwa da wannan ƙwayar cutar. Domin kashin kyanwa yana iya zuwa ko'ina, ko a gadina ko cikin abinci ko cikin ruwa. To su ma sukan samu wannan cutar sai ta tsaya a cikin naman jikinsu. To hanya ɗaya da ake samun cutar kuma shine ta cin naman dabbobin da ke da wannan cutar. Ainihi dai su tumaki da awaki da su kyanwa ciwon bai da tasiri sosai idan ka kwatanta da abin da ake samu ga mata masu juna biyu ko kuma waɗanda garkuwar jikinsu ta abun nan ta rage, kamar waɗanda ake kira masu HIV AIDS, Masu ƙanjamau, ko kuma waɗanda ke da kansa ana ba su magani saboda magungunan da ake ba masu kansa suna rage ƙarfin garkuwar jiki.
masu ƙanjamau kenan. garkuwar
To su idan ƙwayar cutar ta shige su, nan ne ake samun matsala sosai.
To idan muka dibi yadda al'ada muka gada ko kuma yadda aka saba barin mage, duk da dai hadisi ya nuna matar da za ta shiga wuta domin bata kula da mage ba, Ta rufe magen, ta hana ta abinci, kuma bata barta ta yi kiwo ba. Kuma ka mana bayani da cewa kyautuwa ne mutum ya zama shi ke ciyar da magen shi, ba a bar magen kawai ta rinƙi zuwa tana farauta, ta kama kusa, ta kama ɓera da sauransu ba, ko ƙadangare da sauransu. To
Ɗaya daga cikin haɗarin shine kuma ba ta nama ɗanye, ba kyanwa nama ɗanye. Shi ma yana ɗaya daga cikin haɗarurrukan da zai sa kyanwar ta kamu da cuta, har dai idan naman daga dabbobi masu wannan cutar ne.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To, dangane da kyanwa yanzu, tunda babu alamun da za mu gani tattare da ita na cewar ta kamu da cutan. To idan muka zo ga shi ɗan adam, lokacin da ya kamu da cutan, akwai alamun da mutum zai iya gani tattare da shi ɗan adam na kamuwan shi da shi wannan ƙwayar cuta?
Na'am. Na'am, kamar yadda na yi bayani can baya, mataki kamar uku ne da za a iya a ɗauki wannan cutar. Ko dai daga ƙwayaƙwai cikin kashin kyanwa, ko daga nama
Wanda ba a dafa da kyau.
na dabbar da ke da wannan cutar. Na ukunsu shi ne masu juna biyu, mace idan tana da wannan cutar tana sa ma jinjirin da ke ciki.
Na'am. Na'am.
Tana sa ma jinjirin da ke ita kanta ba za ta nuna wasu alamu masu tasiri ba, amma jinjirin idan ya kamu da wannan cutar, a nan ne ake samun matsala ta fannin canza siffa, ma'ana congenital malformation.
Na'am.
Sai ka ga kila inda ya kamata idanu suke ba nan suke ba, inda ya kamata a ce tsawon hannu ko ƙafafu ba su kai ba, da dai sauransu.
Ba na suke.
Alamomin da ke nuna cewa matan ta samu wannan cutar a wani lokaci da take da ciki shi ne haɗarin. Sai kuma su masu wanda garkuwar jikinsu ya karaya saboda wata cuta, su kansu abin yana da matsala sosai.
Na'am.
Ainihi ma yana ɗaya daga cikin cutar da ake gwadawa a gano cewa lallai ba a rasa kila ciwo na ƙanjamau, domin da garkuwar jikin ta yi ƙasa, ita wannan cutar za ta nuna alamu.
Na'am.
Amma a wanda jikin shi garkuwar jikin shi ba ta taɓu ba, ainihi ciwon bai da tasiri, zai shiga kuma ya fita. Wasu lokutan kuma sai ya zaman shi cikin jiki amma babu alamomi masu muni haka.
Wani haka.
Na'am.
Ya kusan za mu ce kenan cutan ya fi nunawa musamman ga shi jinjiri ko kuma yaro bayan haife shi, bayan wani lokaci kenan za a iya gani, banda kuma wanda za a iya gani na canjin yanayi na siffa ko na kai, girman kai, ko na ganin ido, ko kuma na wani abu can daban.
Canjin siffa. To ainihi wasu ƙasashe ma ɗaya daga cikin cututtukan da suke gwadawa lokacin da mata ke awo shine wannan cutar, don a tabbatar da matan ba ta da wannan cutar da za ta iya ta shiga cikin jinjiri. Yana ɗaya daga cikin test test ɗin da ake yi lokacin awo, amma mu dai ba mu kai wannan matakin ba tukun. Ainihi ma ana ƙoƙarin a riƙa rarrabawa. Can gaba za mu yi bayani cututtukan da ke da alamu kama da na waɗannan toxoplasmosis ɗin.
Shi wannan, na'am.
So abin da ke faruwa idan aka gano mata tana da wannan cutar, akwai magunguna da ake bayarwa. Kuma matsalar da yaro zai samu ko muninta ya danganta daga wane lokaci ne matar ta samu wagga cutar. A kimance an raba tsawon ciki kashi uku, a ce first trimester, ukun farko, uku na tsakiya da uku na ƙarshe.
Wata ukun farko, tsakiya da na ƙarshe.
First trimester, second trimester, third trimester. To cutar takan yi wuyar shiga a farko, amma in ta shiga ita ce ke da muni, ita ce za ka ga siffar jariri ya caccanza. Wasu lokuta wasu su ce iska, saboda siffa ba za ta yi kama da ta mutum ba.
Na'am.
Kashi na biyu, second trimester, lokacin ne cutar ta fi saurin shiga. Amma idan ta shiga, ba dole sai an ga waɗanga sifofin ko canji na yanayin jikin jariri ba. Amma tana iya ta shiga fiye da na farko. Na ƙarshe ne bai da tasiri sosai, sai dai yaro ya tashi da dambala haka, bai gane karatu da sauransu, alamomi kenan. Idan kuma aka gwada, ana iya a gano kila cewa yana da wannan cutar. Don haka kama cutar lokacin sabon ciki na mace shine da ke da haɗarin gaske ga jariri.
To, la'akari da yadda mu'amala yake ga waɗansu, musamman masu sha'awan kyanwa, zama da su, abinci da sauransu, da kuma gine-ginen da muke yanzu na zamani, ta yadda in mutum ya shiga gida da ƙyar ya ga inda ma zai sami yashi ko wani abu da har da musa za ta je ta yi gina, ta yi kashi, ta rufe. To idan mutum na da musa haka, domin kariya musamman ga mace mai juna biyu, ko akwai irin shawarin da za a iya badawa domin ta samu ta kare kanta in musan na cikin gidan ne? Ita ya kamata ta rinƙi kula da wurin kashin da sauransu, ko ya ya kamata ta yi?
Na'am, duk dai don gudun kama cuta daga kyanwa ba shi zai hana a ce ba za a ajiye su ba.
Na'am.
Saboda alhamdulillah ma kyanwa suna ɗaya daga cikin dabbobi masu tsafta.
Haka.
Idan da hali za su fita su je su yi gina, su yi kashi, su ruhe, su dawo. Idan babu, kamar misali irin birane, akan sama musu wasu kamar akwati ne da yashi. Idan lokaci ya yi su je su yi kashin, sai su ruhe cikin gida ɗin. Da yawa dai shawara shine tun kashin bai bushe ba, tun ƙwayaƙwan ba su canza zuwa yadda za su iya shiga jikin mutum ba su yi muni, tun lokacin ne ya kamata a riƙa zubar da kashin, kuma a zubar da shi ta yadda iska ba zai kwashe shi ba bayan ya bushe, ma'ana a yi gina a turbuɗe. Ba wai dole ne kowace kyanwa na da irin wannan cutar ba.
Cuta ba.
Ba kuma yawanci ba kuma koyaushe ne kyanwa, kashin kyanwa ko mai shi ɗin ɗan lokaci kawai gare ta na 'yan bakwanni, da ta yi kashi da waɗannan ƙwayoyin, bayan ɗan lokaci kaɗan za ta bari.
Ma'ana ƙwayan cutar na zama ga jikin kyanwa kenan na wani lokaci.
Na ɗan wani ɗan lokaci.
Da ta fidda shi ta kashi shikenan ba ta
Da kuma da ta fidda shi shikenan kuma har ƙarshen rayuwa. Haka ma mace idan ta kama wannan cutar, to ciki na can gaba ba za ta samu matsala ba. Ma'ana yana da abin da ake kira solid immunity.
Ana samun garkuwa kenan.
Garkuwa, yes. Na'am.
Ko da cutar ta kuma taho.
So ɗaya in ma mace za ta yi cutar, so ɗaya ne. Kuma in Allah ya sa an dace, bai kai lokacin da zai iya shahi jaririn ba ne, kila lokacin kashi na biyu ko na uku na cikin, kaga abin da sauƙi. Amma dai akan gwada mace idan ta zo kuma ana tunanin tana iya ta samu wannan cutar, za a yi gwaji.
To la'akari da yadda cutan ke yaɗuwa da kuma ga shi ɗan adam yadda yakan iya ɗaukan cutan.
Na'am.
Ka ba da misali da irin dabbobi da muke da shi na gida ko kuma mu iya tabbas su, ko kuma cin nama na irin waɗannan dabbobi wanda su kuma sun je sun fita kiwo, sun ciyo inda kyanwar ta je.
Na'am. Na'am.
To akwai abin da za a iya yi ma nama ta yadda ko da yana ɗauke da ƙwayan cutan a samu kariya daga
Na'am. Da yawa in dai nama ne ko abinci ne aka tafasa, yawanci akwai scale da za a ce ma thermometer.
Na'am.
To yawanci duk abincin da zai kai 65 degrees centigrade, to insha Allah ma'aunin zafi, to duk yawancin ƙwayoyin cutar da muke magana za su mutu.
Ma'ana ma'aunin zafi kenan.
Duk yawancinsu. Balle ma sau da yawa yakan wuce haka nan. Don haka tafasa nama ko dafa nama yana kashe waɗannan cututtukan. Sannan gefen kyanwa kuma, kamar yadda nake cewa, idan aka kwashe kashin da wuri ba zai zama illa ba. Sannan kuma a riƙa kulawa da ba kyanwa abincin da ya kamata a bata, ba wai ta je neman ɓeraye ko sauran dabbobi ba.
Farfesa ya koro mana bayani akan abin da ke da alaƙa da kuma yadda mutum zai yi ƙoƙari ya kare kanshi, musamman ga mata masu juna biyu. Duk da dai akan sami garkuwa idan mace ta kamu da cutan a farko, haka nan ko ga kyanwa ma su ma sukan samu garkuwa idan sun kamu da cutan a farko. To za mu tafi hutun rabin lokaci, ku kasance tare da mu insha Allah. Mun dawo, Farfesa zai ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.